Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na biyu. A kwana a tashi ba wuya wajen lillahi, zuwa yanzu har mun fara zana first terminal exam a boarding school. Haka muka gama jarabawar mu, aka bamu result ɗin mu da safe, kowa ya wuce assembly. Aka mana hutun sati 3. Kowa sai murna yake zai je ga iyayen shi, haka kowa ya koma gida. Ko da na isa gida, ba kaɗan ƙanne na ke murnar gani na ba da kewata, musamman ma wadda take mana inkiya da 'yar ma'aiki. Haka ce ta murna wanda na aka fara tarata da su abinci mai daɗi har da kunun kanwa. Mama ke mani wai dan ya wanke mana ciki na shi nake fara sha kafin na ci abinci. Ko da baba ya dawo, ba kaɗan ya ji daɗin gani na ba, duk da na rame amma kuma na yi haske. Result ɗina na ba baba, ai ko yayi murna saboda ni na zo a ta huɗu. Ya mana kyauta sosai. Da yamma na shirya na je gidan kakata baba, na gaishe ta. Sai tsokana ta take ana yan boarding, sai dai kawai na yi murmushi dan na san ni ce micece boarding ɗin a halin yanzu. Haka rayuwa ta kasance a gidanmu, duk abin da zai saka ni farin ciki shi iyayena ke mani, ba kalar jin daɗin da ba su gwada mana ba a rayuwa, musamman mahaifinmu, komai ya gani ya siya mana. Don ni da Asma'u, in yau ba ta gidanmu, ni ma gobe ban gidansu. Haka sauran ƙawayen namu suke da yake dai suke yi, haka muke ta zumuncin mu ba kama hannun yaro. Kowa na son ɗan uwansa. A maƙotanmu akwai wata antina wadda nake so da ƙauna, haka ita ma tana ji da ni. To daman kamar yarinyar ɗakin mama ce, takan taya mama aikin gida kuma still abokiyar wasan ta ce. Haka muka shaƙu da ita. Ko da na dawo na iske an saka mata biki, sauran wata ɗaya a yi bikin, ana saura sati bikin muka koma makaranta. Bayan da babba ma, amma baba ya ce sai na koma school, har kuka sai da na yi. Na ce ya bar ni in ƙara sati, amma ya ce a'a, saboda PC ɗinmu akwai ta da zafi, ko rawa take yi. Muddin aka yi ƙarin hutu ina ji ina gani baba ya ƙiya. Sake wata dabara ne, na ce, "Baba, dan Allah ka taimaka ka bar ni in ƙara hutu, idan aka yi bikin Aunt Jamila sai in koma." Kallo na ya ce, "A'a Amina, ki koma makaranta. In ce ke kika ce boarding kike so, na haka gobe Lahadi zaki tafi makaranta. In kuwa kika ki har aka kore ki, sani ni ba zan je neman wata alfarma ba, na gaya miki, sai dai mamanki ta maida ki." Ko da na ji abin da babana ya ce, ban kuma musu ba. Haka washe gari ina kuka, Aunt Jamila na kuka. Hatta mama daman tana da tausayi. Haka muka rabu tana mana addu'a, aka raka ni har makarantar mu. Ranar na yi baƙin ciki ba kamar zuwan farko ba, har dare ina kuka. Anti na ce ta bani haƙuri har sai da aka yi isha'i sannan ta raka ni ɗaki na. Washe gari da safe muka shirya muka yi portion as usual, sannan muka tafi morning, daga nan muka tafi assembly. Ana gamawa kowa ya tafi class domin ɗaukar lesson. Haka aka yi ta mana lesson. Uncle Kaka shine ya mana lesson ɗin biology akan what is biology and branches of biology. Har aka yi breakfast, muka je muka karɓi tea and bread, sannan muka dawo class. Mai integrated science Uncle Isa ya shigo, shi ma ya mana lesson. Da yake lokacin basic science na yanzu shine integrated science. Ba kaɗai ya koyar da mu ba, haka malamai suka ta shigowa. Last period ɗinmu mai business ya shigo, Malam Bala Umar Sayaya. Ya koya mana demand, ana wasa ana dariya. Har aka yi ringing kowa ya tafi hostel, sai dai kowa yana ɗarɗar kada a tare shi ɗaukar haya. Lokacin GT Kankiya akwai ɗalibai sosai, kuma manya ne na gani na faɗa. Lokacin mu ne ƙanana, shi yasa ba mai son a tare shi haya, ma'ana ɗaukar ruwan da seniors ke sa. Ko da Allah ya sa muka wuce ba a tare mu ba. Ba inda muka wuce sai mosque. Aka mana jam'in sallah, baba mai jam'i ya ja mu sallah. Shi da Malam Balawa dan har aka gama sannan muka koma hostel ɗinmu, kowa ya fara shiri. Ɗaukar botuka na nayi na tafi tankin Malam Bala ɗibo ruwa, da yake mu hostel ɗinmu gab yake da area classes, kuma nan duk seniors sun fi yawa, musamman Hassun Mono da Hassun 'yan Kankiya, sai Delu Doguwa da Delu Gajera. Dama Hassun 'yan Kankiya shine house ɗinmu, sai ya kasance kamar an saka mu tsakiya ne. Da ka fito za a yi ram da kai a baka wanki ko kuma ɗibo ruwa. Tafiya nake da ruwa a saman kaina, amma ƙirjina na buga fas fas don tsoro. Ina shakkar kada a kira ni a juye mana ruwana ko kuma a kwashe mana kafin in kai hostel ɗinmu. Aiki ban gama fargabar da nake ba. Na ji wata senior ta ce, "Ke, ke, ke!" Yadda take kwala mana kira, kai ka san labarin ba daɗi. Duk da na san da ni take, sai na yi uwar shagu da ita. Sai ma ƙara bazama sauri nake ina ta addu'a. Ji nayi ta ce, "Ke, don ubanki ki bari na tattaki wajen nan sai na illata ki. KGS1 mai cotton house ɗin nan waya." Wani daram dam dam haka na ji, ba yadda na iya, dole na juya na tafi wajenta. Tana tsaye bakin house ɗin Hassun Mono. Ai tun kafin tsaya na ji ta kwaɗa mana mari duk da ruwan da ke kaina. Ina shirin sauke ta sake ɗaura mana wani gigitaccen mari har sai da botikin kaina ya faɗo ƙasa. Ai a da gargaje.
Jakin ɗina ta yi, gashi duk jikina ya jiƙe da ruwa, amma haka matar nan ta ta duka na da hannu tana mari na, wani 'yar iska ta kira ni zan tsere. Ni kam sai aikin bata haƙuri nake dan na ji marin da take mani. Tun ina iya ɗauka har sai da na fara kuka wiwi. Ga zogi da kunci nake min, amma haka wannan senior ɗin ta yi min dukan tsiya, sannan ta bani consumer botikin fenti na elephant na ɗibo mata ruwa ne mata wanki da wanke-wanke. Sannan ta sa ni na ci gaba da linin cikin rana har aka fara kiraye-kirayen sallar la'asar, bata ce in tafi ba. Har ta wanka ta gama shiryawa cikin house wear ɗinta brown color, sai taunar cingam take yi. Ci gaba da zagina ta can muka ji haya da haya gagar Malam Bala Wada yana cewa, "Kutumar zaluncin ne ya motsa. Sai na ci ubanki Hafsa, dama ke muguwa ce, ki tashi ki je ki shirya, yanzu za a tafi evening." Ita da wadda ya kira da Hafsat, ganin Malam Bala ya nufo ta da ice ba shiri da gudu tana gunguni. Ni ko kasa tashi ne sai kuka nake yi. Daka mini tsawaye na miƙe a razane ina kuka. Yanda ya gani jikina duk ƙasa ya ɓaci, take na bashi tausayi da yake Allah ya ma Malam Bala tausayi. Ga jin kan seniors genius kira na ya na bishi tanki ya fara tambayar abin da ya haɗa da ita. Ina kuka na gaya mashi. Buɗe wani ɗaki ya bani botikin ƙarfe yana bani haƙuri ya ce, "Daina kuka Amina, sai ta ci ubanta kuma sai ta biya miki bucket ɗinki da ta fasa miki ruwanki. Ki ɗibi ruwanki ki tafi, duk wadda ta tare ki ki ce mata ni Bala Wada na hana, kina ji na?" Ina ce mashi, sannan ne mashi godiya. Haka na tafi na fara shiryawa a cikin ɗan lokacin da ya rage mini. Wannan kenan. A kwana a tashi asarar mai rai zuwa yanzu Jiji Kanke ta ƙara tsamari lamuranta tunda ya Salma ta yi kane na ƙara shiga cikin maraici. Yanzu an sauya mana principal, an kawo mana Hajiya Rabi Bara'u Muhammad. Ita ce PC ɗinmu, ta kasance mace ce mai kamar maza. Ƙwari ne babu, kwari ne babu, kallabi tsakanin rauna kenan. Jaruma ce ta gani ta faɗa, kuma bata san sakarci daga teachers ba har student, ba wanda ta raga ma. Don ko tun da aka kawo ta, in har kaga ɗaliba ta je admin, sai dai in neman ta akai, kowa ya kama kanshi. Haka malamanmu kowa na tsoron disgi na PC ɗin. Ɗaliba ce kina tsoron hukuncin da za ta maki. Wajen 2005 ta kawo Jiji Kankiya. Daga Jiji Kaikai ita ce ta ɗauki 'yan less JS1 ɗinmu, wanda daga su ba a kuma ɗaukar 'yan boarding ba a Jiji, su ne suka gama a 2011. Bayan an sake mana PC ba ta yi sati 2 ba aka ba da shadows na 2006, lokacin ina JS3. Tunda aka fara lissafo sabbin prefect 'yan school, kowa ya tsit don tsoro, musamman da aka ambaci Labour prefect ya faɗa akan Murja Abucika, don an san ba sauƙi kenan, musamman a wajen SS2. Haka aka ma aka tafi class, sai dai ko wulgin blue baka gani, kowa ya natsu, ba mai yawo a tsakar makaranta sai dai shadows prefect da kake gani wulgi wulgi. Sai kuma malama da ke roaming about tsakanin classes and bad lesson har kayan break. Tunda aka buga bell, kowa ya balle da gudu zuwa dining, sai bugun mutane suke. Haka suka tare rabi da kwatar yan SS2 da crawling zaka iso ka amshi alale da kunu. Haka suka kowa ya shiga layin kamar an mutu. Baba Hashimu dattijan kirki da shi da Umarin Dani sai yan lalo. Su suka kama bahon alala aka fara rabo, lokacin Malam Isyaku shine kitchen master. Haka aka raba mana abinci, aka samu ka cinye shi gaya ko haɗi babu. Nan ko SS2 cikin minti 3 aka ce su cinye shi, ga zafi amma kamar mayu haka suke lunkumar alala da kunu, sannan aka bi su da ruwan bulalai. Lamarin da ya ba daɗi har lokacin break ya wuce, suka sake kora kowa aka koma class aka ci gaba da karatu. After school hours an gama jami'in 'yan makaranta ne fululu a filin kanya. Ana mana general clinic, ana bin mu da bulalan labour da sauran prefect masu zafi suke cewa 'yan makarantar nan baki ɗaya sai mu ɗauka muna cewa, "Na'am, ba ku jin mu? Muna jin ku. Don ubanku ba ku jin mu? Muna jin ku." Haka suka yi ta mana suna dukan mu kamar jakai suna hawa bisan mu. Sannan suka ƙara kora mu cikin makaranta, ba jimawa su maido mu filin kanya. Haka suka yi ta mana sai da suka tare rabi da kwatar makaranta, sannan suka tada yan JS1, su ne yan fresh Nana, suka ce su tafi hostel su yi siesta. Haka kuwa aka yi, daga JS2 yan bond Nana, sai mu JS3 yan Ramat House, sai yan SS1 yan Daurama House, sai SS2 su ne yan Amina House. Mu kaɗai suka bari suna mana tsarki da bulala, musamman yan SS2, sai ka ji tausayin su. Sai dukkan da suke yi SP ɗin su Samira Aliyu ko bulala bata ɗauka ba. Haka ma ASP Samira Kwarama DSP tana ɗan bugu, Kwarama DSP tana ɗan bugu amma kaɗan, da yake shekarar Samira duk suke jin Ragamar makarantar GG Kankiya. Haka aka fara checking duk wanda bai da roba da cup da takalmin 'yan Maraɗi kalar kayanka, ka shiga matsala. Uwa uba tsintsiya wadda ta zama wajibi ga duk wani ɗalibi. Mu da aka saka CS ta doma aka yi aka haɗa muka ci gaba da gyaran makaranta cikin ƙanƙanin lokaci. An gyara GG ƙwal, baka ganin datti, sannan aka kora CS ta duka school ɗin, sai dai 'yan set ɗinsu suke yawo. Har aka je evening kowa kaca-kaca, rabi da kwata duk uniform ke jikinmu. Da haka aka yi evening ɗin. Aka dawo aka wuce kicin aka anshi tuwo miyar taushe, su babu da Saude, sai Hajiya da Rayya, su Ramin dining da sauran 'yan dining suke mana abinci. Sai Baba Hashimu shi ke mana niƙa, yana taimaka ma student sosai, sannan ya sama mana ruwa a tukunya, ruwa ya tafasa, ya zuba mana a jikon abincinmu. Haka yake ma ɗalibai, dattijan kirki kenan mai zuciyar alkhairi. Ko da muka gama, ana gama sallar isha'i aka yi light up, haka kowa ya kwanta kamar an mutu. Ba a jima da bada shadows ba aka ba mu hutu muka koma gida. Ko da na koma gida ba kaɗan na fara kuka ba tun kan hutun yayi nisa. Na ce ma babana ni fa ban koma makaranta, so ake a kashe mu da duka. Ba kaɗan baba ya tausaya mana ba, haka ya dinga bani baki yana bani haƙuri sosai da hikima har ya samu na haƙura. Haka mama ta ci gaba da kwantar mana da hankali har na saki jikina na fara hutuna cike da farin ciki, don kuwa har na fara sauyawa, ba abin da ke damuna. Bayan kwana 2 da yamma na samu baba na tambaye shi zan je gidansu Asma'u, bai min musu ba, ya ce sai na dawo. Haka na je wajen aminiyar ta muka buɗe babin fira iri-iri cikin kulawa ta ce, "Amina, wai ba ki ganin komawar mu school ba ƙura? Ni wallahi ta fitar mana akai. Jibi ki ga yadda aka fasa mana hannu dan zalunci, wallahi sai da na yi jinya." Murmushi na yi na ce, "Ke Husna, me abin damuwa? Yanzu SS2 su ce mi ba ki ga yadda aka maida su ba gwanin tausayi ba. Ke ni ƙyale ni, kowa kan shi ya sani. Jiya ya Ali ya zo gidan nan, wallahi yana ganin ya ce kamar mai ciwon kanjamau, duk na lalace gaskiya, kilan ba zan koma ba, ina dalili." Dandanan na ji damuwa ta dare mana zuciya. Idan Amina ta ce ba za ta koma ba, ya zan yi da raina bayan na san halin babana? Zai ce sai na koma. Langabar da kaina ne a bar tausayi na ce, "Haba Asma'u, kar ki ce haka dan Allah, ki koma mana. Kin san baba ba zai sauya mana school ba, kuma kin ga ke nake gani ina jin daɗi a raina." Haka ne ta begin Asma'u har mamarsu ta shigo ta hauyi mata faɗa ta ce, "Ki bar wani lallashinta, ita ma ta san ba ta yiwuwa sai ta koma, dan babansu ba zai maido ta dai ba da take kirarin dawowa." Da haka na ji sanyi a raina, ita ko ta cukule fuska kamar za ta yi kuka. Ci gaba da bata haƙuri ne da haka muka hau firar mu ta saki ranta. Ba ni na bar gidansu ba sai kusan magarib. Haka ta mana rakiya na dawo gida, sallah kawai ne na zauna da ƙannena. Muna fira sannan muka hau kallon fim ɗin Hausa irin na daɗin nan. Haka muka ci gaba da rayuwar mu cikin farin ciki da annashuwa. Hutu ya hutu, lokaci na ta ƙurewa ba, abubuwa na ta wanzuwa, wani ka ji daɗi, wani kuma aka san haka. Yau ta kama Lahadi, ranar da ake komawa school as usual. Muna zaune da mama a tsakar gida da sauran ƙannena, ta ce yau sai makaranta, a je a yi ta karatu ban da wasa. Ai kamar jira nake, na fara kuka ina cewa, "Haba mama, zan je a kashe ni, ku kuna nan kuna cin daɗi, ga nama ga shinkafa da miya banda abubuwa masu daɗi, ni dai ba zan koma ba." Murmushi ta mani ta ce, "Ni dai ba ruwana, kada ma ki bari baban ke ji, kuma ke ma kin san yau ɗin nan zaki koma ba fashi." Kukan na ci gaba da yi, ita ko ɗaki ta shige ta bar ni ina aikin ibadar tawa. Sai da na gaji sannan na tashi na shiga toilet na watsa ruwa. Alwala na yau na saka kaya na yi sallah. Ko da baba ya dawo gaida shi ne, ba yabo ba fallasa ya amsa ne. Ya ci gaba da duba jaridar hannun shi cewa ne, "Baba, dan Allah kai haƙuri, ni dai ban son komawa jiji, kamar dole dai dan al." Wani wawan kallo da baba ya aika mani, ba shiri na shiru dan na tsorata da al'amarin shi. A sabule na miƙe na koma ɗaki, shigewa na ɗakin mu na afka bisa gado na hau kuka kamar raina zan fita daga jikina. Ba wanda ya bani haƙuri dan karin kaina na haƙura. Har da ban ji baba ya ce in tafi school ba. Ni ma haka ne zama na, ban fito na shirya ba. Har dare ba wanda ya mana magana. Ni da ma haka na fi so ne zama na. Wasa wasa sai da na ƙara kwana 10 sannan na shirya na ce ma baba zan tafi. Ba tare da ya ce mana komai ba ya bani pocket money, sannan ya mana addu'a ya saka kai zai tafi. Kallon mama ne da mamaki, ita kallon mamakin take mana. Da sauri ta ce, "Baban Amina ta gama shiri fa, kai take jira ka maida ta. Ki maida ta da kanki mana, ni ban maida ta." Yana ida faɗar haka ya bar gida. Zugun muka ni da mama, kowa ya shiru. Faɗa ta fara yi mana, "Kin gani ko? Ki bi abin da baban ke ce kin ki, gashi ya ce in san yadda zan yi da ke, yanzu ya ke so ai." "Mama, dan Allah ki yi haƙuri, ba zan kuma ba." "Naji, yanzu je ki gidan su Asma'u, in ba ta tafi ba ki bi ta, baban su ya maida ku." To, na cewa mahaifiyata. Ai ko ina zuwa na iske baban su zai maida ta. Gaida shi na ya fara tsokana ta yana cewa, "Amaryata, Ba a koma ba kenan. I dama mama ce ta ce zan bi ka, sai ka mai da mu ni da Asma'u. Shikenan, je ki ɗauko kayan ki mu tafi. Da haka ya ta jana da yake kawun mama ne, ni kuma na zama jikar shi. Haka na gaya mama, ta ji daɗi sosai.